To jama'a, barkanmu da wannan lokaci, ga takaitattun labaran duniya. Sunana Khadija Salimi Kandarawa. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa ta dawo da karatun sanin tarihin Najeriya a makarantu, inda kuma ya zama wajibi a sanya karatun a cikin manhajar ilimi ta ƙasar nan. Ministan ilimi Dr. Ma'aruf Tunji Alausa ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labarai da hulɗa da jama'a na ma'aikatar ilimi ta tarayya ta fitar. Ministan ya ce karatun sanin tarihin Najeriya ba wai kawai zai bada tarihin abubuwan da suka gabata ba ne, sai dai zai fi bada muhimmanci ne don nuna wa 'yan ƙasa kishin ƙasarsu. Dr. Tunji ya ƙara da cewa ɗaukan matakin zai zama a karon farko cikin shekaru da dama da ɗaliban Najeriya za su ci gaba da karatun tarihin Najeriya tun daga matakin farko na firamare zuwa ƙaramar sakandare, yayin da ɗaliban babban sakandare za su koyi sabon darasin da aka samar na Civic and Heritage Studies, wanda ya ƙunshi tarihin Najeriya da ilimin zamantakewar jama'a. Gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu ya ƙaddamar da jiragen ruwa na zamani guda 20 tare da samar da rigunan kariya na ruwa guda 2,000 a wani mataki na rage haɗurran da ake samu sakamakon ambaliya da nutsewar kwale-kwale a sassan jihar. Gwamna Ahmad Aliyu Sokoto, wanda ya ƙaddamar da jiragen ruwa a ƙaramar hukumar Wamako a ranar Laraba, ya ce ɗaukar matakin yana daga cikin shirye-shiryen gaggawa na tallafawa al'ummar da ke fama da ibtila'in ambaliya da haɗurra a ruwa. Ya kuma ƙara da cewa an horar da direbobin jiragen ruwan da za su riƙa jigilar fasinjoji kafin a raba su zuwa ƙananan hukumomi 10 da suka fi fuskantar barazanar ambaliya a jihar ta Sokoto, da suka hada da Goronyo, Shagari, Sabon Birni, Wurno, Raba, Wamako, Kebbi, Tambuwal da Isa. Gwamnan ya kuma miƙa godiya ga shugabar hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA, Hajiya Zubaida Umar, bisa haɗin kai da goyon bayan da hukumar ke bayarwa domin tabbatar da tsaron rayuka da dukiya, tare da inganta ayyukan ceto da bayar da agaji a jihar. A nan kuwa, rundunar 'yan sanda a jihar Neja ta kama wasu mutane shida bisa zargin su da haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba a ƙauyen Ɗan Gado da ke ƙaramar hukumar Paikoro a jihar ta Neja. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Neja, Wasi'u Abiodun, ya bayyana haka a cikin wata sanarwa da ya fitar. Ya ce kamen ya biyo bayan sahihan bayanai da rundunar ta samu, lamarin da ya sa jami'an 'yan sandan suka kai samame wurin da ake haƙar ma'adanan, inda suka fafata da masu haƙar ma'adanai da ke ɗauke da muggan makamai. Kazalika, a yayin samaman ne aka samu nasarar kama mutane shida, yayin da wasu suka tsere, a cewar sanarwar. Rundunar Sojin Lebanon ta ce ta ƙwace ƙwayar wani haramtaccen magani mai suna Captagon har guda miliyan 64. Wani mai magana da yawun sojin ya ce sun kai wani samame a birnin Bauda, inda suka kuma gano sinadarai da injinan da ake buƙata wajen haɗa ƙwayoyin. Ƙasar ta Lebanon na ta shan matsi daga ƙasashen yankin Gulf don kawo ƙarshen haɗa ƙwayar Captagon, wanda ake yawan amfani da shi a yankin domin ƙara kuzari. A baya ana ganin gwamnatin Bashar al-Assad ce ke samar da ƙwayoyin, amma tun bayan da aka kifar da gwamnatinsa ana zargin Hezbollah da karɓe ragamar samar da ƙwayar domin samun kuɗaɗen shiga. To ƙarshen takaitattun labarin namu na daidai wannan lokaci kenan. Za ku iya samun waɗannan da ma ƙarin wasu labaran a shafukanmu na sada zumunta da ke kan TikTok, Facebook, Instagram da shafinmu na X a kan JKD Media da JKD Media underscore. Ni da na gabatar da labaran, Khadija Salim Kandarawa, nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya.